Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Bai yiwa mu ce ba mu laifuffuka wanda ke jawo musiba, alhalin mun san cewa 'yan kasuwanmu suna tauye ma'auni, al'umma mu tana ƙin girmama malamanta, malamai suna cin zarafin junansu, matanmu suna shiga bokaye suna rasa imaninsu, 'yan siyasa suna taimaka ma matasa wajen shaye-shaye don biyan bukatunsu, 'yan kasuwa suna algus, talaka suna zage shugabanni, shugabanni suna taimakawa wajen wawure dukiyoyin al'umma. Muna haifar 'ya'ya muna sakin su akan titi, muna nuna rashin tausayi ga masu rauni. Wasu mu suna kula da matansu suna manta uwayensu, wasu na zaluntar matayensu suna tauye haƙoƙinsu, alƙalanmu wasu na cin hanci suna jinkirta hukunci, ma'aikatan gwamnati suna sakaci da aikinsu, wakilanmu a majalisu suna abin da suka ga dama, 'yan jaridu suna ɓoye labari ko su canza shi ko su bayyana abin da ya kamata a ɓoye saboda maslaha. A yau duk wanda ka bashi amana ta kuɗi ko ta aiki ko ta magana sai ya yi zamba. Masu sana'o'in hannu ba su cika alkawari. Jami'an tsaro ba sai mun ce komai a kansu ba, duk da irin ƙoƙarin da suke yi, amma bara gurbi sun yawa a cikinsu. Wane ne ba azzalumi ba kenan a cikinmu? Wane ne ba azzalumi ba a cikinmu? Menene mafita ga halin da muke ciki? Babbar mafita ita ce mu koma ga Allah, mu gyara kanmu, mu yi wa Allah alkawarin gyara. Kowa ya tuna inda yake zalunci ga kansa ko ga wani sai shaɗa mara gyarawa. Mu dage da addu'a da roƙon Allah ya kawo mana sauƙi, mu kuma haɗa da sadaka domin tana maganin musiba. Mu yi amfani da duk wata damar da muke da ita ta samar da shugabanci na gari a kowace jiha da kowace gunduma da kowace mazaɓa da kuma matakin ƙasa baki ɗaya. Mu ci gaba da ayyukan da'awa da jinƙai, mu ƙarfafi kafa hukumomin hisba a jihohinmu.
Malamai na mabiya sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, iyayena 'yan ahlus sunna, ina gaishe ku, ina muku fatan alkhairi, saboda malamanmu su ne iyayenmu wanda za su sa mu akan hanya. Ina alkhairi da kuma abubuwan da nake ji suke faruwa akan social media nan bayya mana daɗi. Ina mai matuƙar jin ba daɗi kuma ina jin baƙin cikin abin da yake faruwa a tsakanin musulmi. Musulmi kuma sannan kuma malamanmu na sunna wa'inda za su samu akan hanya, su yi nahyi anil munkar, su yi mana amur bil ma'ruf. To, abubuwan nan da suke faruwa ba mu ji daɗi ba a zahirin gaskiya. Muna fata kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan abu, Allah ya haɗa kan musulmi, ya haɗa kan iyayenmu malamai, ya kaɗe duk wata fitina da take zagawa a tsakani, ya rabbal alamin. Abin da muke fata, saboda abin yana mana ciwo matuƙa. Da ku muke taƙama, kuma muna taƙama da ƙasarmu Najeriya. Yanzu wani idan ya faɗi wani abu akan ɗan Najeriya za mu ji babu daɗi ne, kuma ƙashin bayanmu ne ku. Idan aka taɓa ku, wallahi muna shiga cikin tashin hankali, matuƙar tashin hankali. Saboda haka abubuwan nan duk da suka faru, abin bai yi daɗi ba, babu tsafta ko kaɗan. Ni ban taɓa jin ba ma ƙasar da ake irin wannan, a fito ana lugude na maganganun da ba su dace ba a kan social media, wanda duk duniyar nan za a ji, kuma Najeriya nan ba iya wanda yake cikin Najeriya ne ba ɗan Najeriya, 'yan Najeriya muna da yawa. 'Yan Najeriya a ƙasashen waje suna da yawa, kuma kowa yake wajen nan da Najeriya yake alfahari. Idan aka taɓa Najeriya an taɓa zuciyarsa. Saboda haka ba mu ji daɗin abubuwan da suka faru ba kwanaki game da iyayenmu malamai, a ce abubuwa suna ta zuwa irin wannan a tsakani, har wani ma da wanda ya dace da wanda bai dace ba kowa ya zo ya tsoma bakinsa. Abin nan bai mana daɗi ba. Allah ya kawo ƙarshen wannan abun. Don Allah iyayena Malamai na ku shiga cikin wannan magana a kawo ƙarshenta. Ya kamata ko menene a tsakaninku za a iya zama a fahimci juna a kawo ƙarshen irin wa'innan mas'alolin. In aka ci gaba da irin haka, ai halas mu me za mu muna da abin yi. Idan ya zamana matsala daga sama ta taso, kuma a ƙasa wa zai tunkare ta? Shi ne babbar matsalar. Kuma wanda ya san Allah shi ake gaya wa Allah. Wanda ya san Allah shi kake wa zancen Allah. Shi kuma ilimi yana ɗaga gidan da ya ɗaga gida sama ba tare da gwafanni ba. Shi ko jahilci yana rusa gidan izza wal karam, gidan da yake da karamci da izza, to rashin ilimi yana rusa shi. Shi ko ilimi yana ɗaga gidan da yarfa'u baitan la imada lahu, yana ɗaga gida ba tare da gwafanni ba. Saboda haka alhamdulillah, duk wani wanda zai zo wanda ya san abin da yake yi ba zai shiga social media ya zo ya yi jayayya, ya zagi malamai ba. Allah ya shiri wanda yake aikata haka, wanda bai gane ba Allah ya sa ya gane. Saboda haka ɗin ba daidai ba ne, kuma Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu. Kowa iya zaune a matsayinsa na mutuncinsa da ya ja girmansa shi ne ya fi. Idan ka ga wanda zai zo ya ci maka, ya shiga ya ci maka mutunci, ba abokin jayayyarka ba ne ba. Matsayinku ya wuce haka. Matsayinku ya wuce haka. Saboda ba da ƙofa, idan jahilci yana rusa gidan izza wal karam, gidan da yake da karamci da izza, to rashin ilimi yana rusa shi. Shi ko ilimi yana ɗaga gidan da yarfa'u baitan la imada lahu, yana ɗaga gida ba tare da gwafanni ba. Saboda haka alhamdulillah, duk wani wanda zai zo wanda ya san abin da yake yi ba zai shiga social media ya zo ya yi jayayya, ya zagi malamai ba. Allah ya shiri wanda yake aikata haka, wanda bai gane ba Allah ya sa ya gane. Saboda haka ɗin ba daidai ba ne, kuma Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu. Kowa iya zaune a matsayinsa na mutuncinsa da ya ja girmansa shi ne ya fi. Idan ka ga wanda zai zo ya ci maka, ya shiga ya ci maka mutunci, ba abokin jayayyarka ba ne ba. Matsayinku ya wuce haka. Matsayinku ya wuce haka. Saboda ba da ƙofa, idan aka ba da ƙofa shine kowa ma zai iya sa baki, da wanda ya isa da wanda bai isa ba. Wani ma bai san me yake yi ba. Saboda haka ku gaggawar kawo ƙarshen wannan abun, ku kulle duk ƙofofin da za su kawo irin waɗannan fitintunu a tsakaninku, ku kulle ƙofofin da wani ma zai samu har ya shigo ya tsoma baki, da wanda ya isa da wanda bai isa ba. Ni dai abin da nake nema shawara ta a gurinku, Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan abun, saboda mu duk wanda ya taɓa mutuncinku yana sosa mana zuciya. Ba za mu zagi kowa ba, ba za mu gaya wa kowa baƙar magana ba, amma wanda ya saki baki sai mu ce Allah ya shirye shi. Allah ya shiryi wanda bai gane ba. Allah ya sa kuma wanda bai gane ba ya gane. To Allah ya sa mu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Iyayena malamai, ina gaishe ku, ina muku fatan alheri. Malamai ku ne idonmu, ku ne fitilanmu, ku ne haskenmu, ku ne masu haska mana hanya muke bi, amma abin da yake faruwa a tsakaninku ba ma jin daɗi. Wallahi, wallahi, tallahi zuciyarmu za ta fashe. Wallahi zuciyarmu tana soyuwa, zuciyarmu tana tafasa. To ku malamai kuna yin haka saboda Allah.
Wannan kafafen sadarwar nan, a ce wancan ya ce wancan, wannan ya ce wancan, wancan ya ce wannan, wannan ya ce wancan. Shi mabiyi kuma me zai ce? Saboda Allah, mabiyi kuma me ya zai yi? Wannan abu yana ƙona mana rai, ya ƙona mana rai, ya ƙona mana rai ba ƙarami ba wallahi. Dan Allah a gyara tafiyar nan, dan Allah a gyara wannan tafiya. In kwamiti ma za a haɗa, in ma me za a haɗa. Dan Allah, dan Allah, dan Allah a gyara wannan tafiya. Dan Allah a gyara.